Da alamar yana son mace. Ka san kai ordinary person ma kana iya ganewa mutumin da yake da jaraba da wanda ba yi da jaraba, ko ba ka ganewa? Ba ganewa? Ana ganewa. Jarababbe da wanda yake ba jarababbe ba, jarababbiya da kuma wanda take ba jarababbiya ba. Ba na littafi nake nufi ba, don a littafi akwai shi a rubuce. Akwai shi, idan kaga kaza kaga kaza to jarababbiya ce, idan kaga kaza kaga kaza to jarababbe ne. To amma akwai kuma wanda yake na al'ada wanda ake ganewa ta ido da yanayin mutum. To idan aka ga cewa mutumin nan yana da irin wannan, sai manzon Allah ya ce masa mafi alherin aiki shine mutum idan yana da hali ya je ya aure. Ba wani saurayi ya zo ya samu manzon Allah ba saboda tsabar sha'awa, saboda jinin yana bugawa. Ka san matasa masu shekaru 19, 20, 22 da uku nan, su sun fi kowa hankali, haka suke ji, sun fi kowa wayo kuma. Ba haka ba ne? Sun fi kowa wayo. Yanzu nan wani mai shekara 19 ko 20 zai wani abu ya ce ya yi ma dabara ne, ai ba za ka gane ba. Kai kuma daga motsinsa ka san me yake yi, dan duk ka shiga irin wannan yanayin ka fita, ka shiga irin wannan yanayin. Ba haka ba ne? Amma kuma wani ko ba zai gane ba. Zan ba ku wani labari ne, wannan nishaɗi ne, amma na manta abin da nake son yi magana a kai, ku tuna min. Muna magana ne akan abin nan ba? Na'am? Yawwa, gwargwadon yadda mutum yake haka manzon Allah yake tafiyar da shi wannan mutumin. Wato wani bawan Allah ne, idan ya ji ya san da shi nake magana, a san ba zan ce yana wuri kaza ko shi wani ne ba. Shikenan, wato akwai wata baiwar Allah da yake so, yana son wannan baiwar Allah, shikenan, amma baya son a san cewa suna ɗan yi magana suna tattaunawa. Shikenan, idan suna ɗan magana can gefen lokacin in na zo wajen, shikenan sai ya wata dabarar da sai ya sa ta aiki, tana wani aiki, shi ma ya yi aiki, ya yi wannan. Ma'ana ta zo ne saboda aiki, an yi watanni ana wannan. Sai can bayan ya yi aure da daɗewa, ba kuma ita ya aura ba, sai na bashi labari, na ce kai abin nan da kake yi na wuri lokaci kaza kaza ka ɗauka ban sani ba ne, ai ga abin da kake. Sai ya rufe fuskarsa, ya ji kunya, ya ringa dariya. To wannan matasa dama duk inda suke haka suke, za su ɓoye ma abu. A wannan matashin ne ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ya Rasulullah, izin li fi zina, ban izini in je in yi zina. To wannan in ba ƙarfin sha'awa me zai sa wannan? Sahabbai suka zo ca a kansa, sai manzon Allah ce ku ƙyale shi, udunu minni, zo kusa da ni ya kai saurayi. Sai manzon Allah ya taba kirjinsa, ya ce ya Allah, ka tsarkake zuciyarsa, ka nisantar da shi gabarin fada alfasha, ka gafarta mai zunubansa, kai mai kaza, kai mai kaza. Wannan saurayin da ya tashi ya bar wurin manzon Allah bai taba waigawa yayi magana zina ko yayi zina ba har ya koma ga Allah. To manzon Allah idan mutum ya zo ya mai tambaya gurgurdan yanayi da hali da ake ciki da zamani da ake ciki, sai ya ce mafi alheri, mafi falalan aiki shine abu kaza. Kada ka ga wannan hadisin kuma ka je ka karanta wani hadisi wanda yake sai ka ga kamar sabanin wannan hadisin ne. Shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mutum yana jihadi da kansa da kuma dukiyarsa. Wannan ƙalubale ne ga wayanda suke da arziki, su cire dukiyarsu su taimakawa bayin Allah, su taimakawa makota fakirai da masakai, su taimakawa masu ƙaramin ƙarfi, su ji tsoron Allah, kada su zama masu mako, masu rowa. Wa fi riwayatin, a wata riwaya lil Bukhari kenan, yattaqillaha, yana tsoron Allah, wa yad'u nasa, yana barin mutane, nisantar mutane, min sharrihi, kada su fada sharrinsa. A wata riwaya ta Muslim kuma, rajulun mu'tazilun, maimakon rajulun yujahidu fi sabilillah, fi shi'bin yuqimu salata wa yuti zakata wa ya'tazilu shururan nasi. Afdalun nasi, kamar yadda muka faɗa, ba umumi yake nufi ba, ba amatun nas ba. Zai zama a cikin khasatun nasi akwai wanda ya fi ma wanda yake zuwa jihadin daraja da kuma ɗaukaka. Ciyar da mutane, shayar da su, tufatar da su, kula da marayu, ɗaukar nauyinsu, ba ƙaramin falala ke cikinsu ba, musamman ga waɗanda suke da hali. Ko mutum ya nisantar da sharrinsa ga barin faɗa mutane, kada sharrinsa ta shafi mutane. Gwamma sharrin mutane Ya shafe ka akan sharrin ka ya shafi mutane. Amma yau mutane sun fi son sharrinsu ya shafi mutane akan sharrin mutane ya shafe su. Wani yana ingiza mutane don su saɓi Allah. Ha, yanzu wanda yake zina ba sharrinsa ne yake shafa mutane ba? Zai yi zina da wata, sharrinsa ya shafi wata, kuma zai sa wani ya je ya yi zina da wanda ya yi zina da ita. Wani luwaɗi zai yi luwaɗi da wannan, ya sa wani ya yi luwaɗi da shi, sharrinsa ne ya shafi mutane. Wani sata zai yi, zai sa wani ya je ya yi sata. Wani ƙarya zai yi, zai nemi safota, ya yi sapotin ɗinsa akan wannan ƙaryan, kaga sharrinsa ne ya shafi mutane. Wani kuma ƙwaya zai sha, ya sa wani shi ma ya sha ƙwaya ko ya taimaka mai. Wani wiwi zai sha, sai ya sa ya samu abokin sha sannan za su sha tare, har saya yake ya bashi. Muttafaqun alaihi. Hadisi na 609. Wa anhu, daga wa? Abu Sa'id al-Khudri qala, ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yushiku, ya kusa, an yakuna khaira malil muslimi, dukiyar arzikin musulmi mafi alheri ya zama, almuslimi a nan jinsul muslim ake nufi, jinsi ne, ganamun tumaki ko awaki, yana korar awakinsa ko tumakinsa, yattabi'u biha, da su yake ta bin sha'afal jibali, kololo duwatsu, yana yawo a daji, yana kiwon su, yana shan madara, ya ci abinci, yana bautan Allah. Wa mawaqi alqatri, da kuma wuraren da ake samun ruwa da ya sauko ƙasa ga ciyayi, yake kiwon dabbobinsa, yana bautan Allah. Ya firru bidinihi, yana gudu da addininsa, min alfitani, yana guje ma fitintunun zamani na addini da kuma sauransu. Rawahul Bukhari. Wato ɓoye kai ya fi bayyana kai, sai dai idan ta hanyar bautan Allah ne ko ta hanyar yin da'awa ne. Baya taɓa yiwuwa ka yi da'awa a ɓoye, sai dai yin da'awa a bayyane. Idan kana yin da'awa a bayyane, to kada ka nemi shahara, kada ka nemi cewa sai ka ɗaukaka, sai an san ka a dole, to kada ka yi haka. Idan ka yi haka ka shiga fitina da bala'i. Amma dole idan za ka yi da'awa sai ka bayyana, sai an san ka, amma kai kada ka nemi shukura, kada ka nemi bayyana kanka, saboda wannan bala'i ne, masifa ne, malamai suna tsoronsa. Amma bauta ba sai ka bayyana kanka ba, a ɓoye za ka ringa yinsa. Amma da'awa, ana yin da'awa a ɓoye ne? Sai a bayyane, bayyana jama'a. Yanzu ba bayyana jama'a muke yi ba? To duk da cewa muna da'awa a bayyana jama'a, to kada mu nemi bayyana, kada mu nemi suna ko kuma ɗaukaka. A ce an nemi wani ya je ya gabatar da abu kaza, me yasa ni ba a neme ni ba? Ai ni ya cancanta a nema. Ko kuma komai a ce ni kaɗai zan ringa yi, ko da zan nuna, ko da na nuna akwai alamar gajiya ta tare da ni, a ce kullum ni zan yi, ba zan wakilta wasu ba, to dole sai na faɗi. Wannan shine neman sha'ara. Ko kuma aka gayyace ku wa'azi, wannan ya zo ya yi wa'azi, aka ringa yin kabbara, ya sa mutane nishaɗi, ya sa mutane nishaɗi. Wani ma ya hau ya sa mutane nishaɗi. Amma kai da ka zo ka hau, an baka minti 50, kai minti 30 shiru, ba wanda ya kabbara. Sai ka sa zuciya ka cewa kai, ya wannan abin nawa, sai ka nemo wani abu da zaka caji mutane, zaka kawo wata magana ce a ce Allahu akbar, to shikenan ka samu caji. To wannan yana daga cikin masifa da kuma bala'i. Wani ma idan ba a yi ba shi zai sa ya ce kabbiru a takbir, shikenan sai ya kabbara a takbir. Majalisar manzon Allah yadda ake cikin nutsuwa abin zai baka mamaki, amma ban da mu. Qadi Iyad yana mai faɗin cewa man ahabba an yuzkar lam yuzkar wa man yakrahu an yuzkara dhukira. Duk wanda baya son a ambace shi to sai an ambace shi. Wanda yake son a ambace shi ba za a ambace shi ba. Me yake nufi? Idan aka ambace shi ma za a ce ha wannan kaza ne, ha wannan kaza ne. Amma idan baka so, kana da tawadu, man tawadu lillahi rafa'ahu Allah. Imam Zahabi yana faɗin cewa alamatul mukhlis annahu idza utiba fi shuhratihi la yaghdab wa la yubarri'u nafsahu bal ya'tarifu wa yaqulu rahimallahu man ahda ilayya uyubi wa la yakun mu'jiban bi nafsihi. Duk wanda Zahabi rahimahullah yana faɗin cewa alamar mai ikhlasi shine wanda idan Aka zo aka yi mai bayani, ko malami ne ko limami ne, akan shahararsa, kai hankali fa, wannan shahara da kai fitina ce, masifa ce. Zai ce wallahi na gode, Allah ya saka da alheri, zan yi iya ƙoƙari na, a taimaka min da roƙon Allah da addu'a, Allah ya sanya ni in zama mai ikhlasi, in zama ina wannan abin saboda neman yardan Allah. To wannan shine mutumin kirki. Amma wanda yana wa'azi ko yana wani abu nan, ka zo kai mai magana akan kurakuransa ko gyara ko yayi kaza, ba zai saurare ka ba, ya ɗaura fuska ko kuma ya ƙi jin maganarka. To wannan alamar cewa shedan ya goye shi kuma ya goyi shedan. Imam Ahmad ya ce wa ɗaya daga cikin almajirai, ya ce kulli Abdulwahab akhmil zikraka fa inni qad bulitu bi shuhra. Ya ce ka je ka faɗawa ne ya yi iya ƙoƙarin sai ga cewa ya ɓoye kansa, domin ni Ahmad Allah ya jarrabe ni da shahara. Shahara masifa ce, wallahi masifa ce, sai ka shige ta. Idan kuma ka shahara, kar ka nemi ɓoye kanka in dai da'awa kake, amma shahara masifa ce, wallahi bala'i ne, sai wanda ya shiga zai sani. Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan wa sha'aful jibali cikin hadisin a'laha, can kololuwar ƙarshen duwatsu ake nufi. Hadisi na 610, wa an Abi Huraira radiyallahu anhu anin nabi sallallahu alaihi wasallam qala, ya ce ma ba'asa Allahu nabiyyan, Allah bai aiko da wani manzo ba illa ra'al ghanama, sai da fa yayi kiwon awaki ko tumaki. Duk wani manzo da ka sani kake ka ji labarinsa da wanda baka ji ba, sai da suka yi kiwon dabbobi. Meye hikima cikin kiwon dabbobi? Idan muka zo satin gaba za mu ji labari. Faqala ashabuhu, sahabbansa suka ce wa manzon Allah, wa anta, kai ma sai da kai kiwon dabbobi awaki? Qala, ya ce na'am, kuntu, na kasance ni Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ar'aha, ina kiwon dabbobi ala qararita li ahli Makka, za a ban wasu darhamai, dinarai, wasu dukiya, ina kiwon dabbobi ga mutanen Makka kuma su biya ni. Me hikimar kiwon dabbobin annabawa da manzanni? Za mu zo mu ji karatunmu mai zuwa insha Allah. Sannan kuma wannan hadisin ƙalubale ne ga mu masu wa'azi, cewa mu zama masu tawadu'i, masu kaskantar da kai. Duk idan muka zo sati mai zuwa za mu ji insha Allah. Abin da muka karanta daidai Allah ya ba mu ladansa, ababen da muka yi kurakurai Allah ya gafarta mana, Allah ya tabbatar mana da zama lafiya. Kuma ina buƙata ƴan uwa musulmi, duk lokacin da muka karanta hadisi, idan ka ga rawahu wani, rawahu wani, ku je ku ringa yin bincike, ku nemi in an ce rawahu Bukhari, rawahu Muslim, rawahu Tirmizi, ku je ku bincika shuruh, sharhin luwayen na littattafai, a ringa bincike, a ringa rubutu domin a samu karuwa a kai. Kada a dogara da irin abu da ni kaɗai na faɗa, domin a ƙara ilimi. Allah ya taimake mu, Allah ya buɗa mana. Wa sallallahu wa sallama ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.